Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah a wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku saƙo na musamman zuwa ga shugaban makarantar Jami'ar Bayero, wato VC na Jami'ar Bayero ta Kano, akan wani rashin adalci da aka yi wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya a makarantar, inda sa'insa wani ɗan sa'insa ya haɗa su tsakanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da kuma Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala, ɗalibai waɗanda suke a wannan makarantar, inda daga bisani dai magana su Wahabiyawa suka je suka kai ƙara wajen hukumomin makaranta. A ƙarshe hukumomin makaranta ba su kirawo ɓangaren 'yan ɗariƙa sun ji me bahasi ba, kawai suka zartar da hukunci, suka ce wai an daina harkokin ɗariƙa a makarantar, duk da wasu wazifa, su zikiri, su maulidi duk da ake yi a wannan makaranta an dakatar da shi. Wanda idan gaskiya magana ta gaskiya, idan haka abin ya faru, to magana ta gaskiya ba a yi wa 'yan ɗariƙa adalci ba. Hasali ma magana ta gaskiya, Jami'ar Bayero fa ta Kano fa, tun kafin 'yan Izala su san za su bayyana a Jami'ar Bayero, 'yan ɗariƙa suke gudanar da harkokinsu a wannan jami'a. Amma yaya haka za ta faru? Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malamai a ji saƙon da ya tura akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alhamdulillah, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala alqawmi zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sako ne da kuma 'yar nasiha zuwa ga tun daga kan Vice Chancellor, VC kenan na BUK, Bayero University Kano, da kuma abin da suka shafi Student Affairs, da kuma ɓangaren Senate, da duk dai wanda ma suke da faɗa a ji a cikin harkan abin da ya shafi wannan makaranta na BUK. Wata 'yar kadiya ce ta faru. Wahabiyawa sun gayyaci ɗaya daga cikin malamansu ya zo ya musu lecture. To kuma lokacin da suka za a yi lecture nan, a lokacin da su kuma 'yan Tijjaniya suke gabatar da wazifa ne bayan sallar la'asar. To kuma ba a sanar da su ba, sai sanda mutumin ya zo a daidai lokacin da za su fara, sai aka zo aka same su ake faɗa musu. Sai suka ce ya kamata a ce an sanar da mu da wuri. To sai wani daga ɓangaren su waɗancan mutane, haka dai abin da ya faru kenan, ɗan wannan maganar da yi har ta kai ga cewa sun juya maganar ta zama wani iri, har ya kai ana sa'insa. Ƙarshe shi shugaban nasu sai ya ce, shugaban ɓangaren su 'yan Tijjaniyan kenan, ya ce to kar wanda ya ce komai, a ƙyale su. To shi shugaban MSS sai suka ɗauki magana zuwa wajen Student Affairs, daga nan kuma magana har wajen ofis ɗin VC. To a taƙaice dai hukuncin da makarantar suka yanke ƙarƙashin ofishin shi VC da kuma abin da shafi Student Affairs shine sun ce daga yau ma, don wani abin ya faru ne ranar Asabar, sun ce daga yau, daga wannan ranar sun ce za a daina yin wazifa, za a daina yin zikirin Juma'a, za a daina yin maulidi da duk wani taro da ya danganci 'yan Tijjaniya. Daga ranar an soke. Iya tarurrukan da za a daina kenan. Ku duba yadda kadiyar ta taso. Idan ma misali a ce faɗa ne, to ɓangare rubi aka yi, bare ma ba faɗa ba ne, ba faɗa ba ne. To amma da aka tashi sai aka yanke hukunci a kan a ɓangare ɗaya, kuma ba a kira ɗaya ɓangaren an ji daga bakinta ba, ba a kira ɗaya ɓangaren an ji daga gare ta ba, me yake faruwa, me yake faruwa. Sai aka amfani da ɓangare ɗaya sai aka yanke hukunci. To wannan hukunci muna kira ga su waɗannan shugabanni da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ita wannan makaranta ba wai yanzu ne aka fara harkan Karanta wazifa, zikirin juma'a, yin mawalid a cikin wannan makaranta fa. Kai VC, kan ka zo ma akwai masu yi. Kan zuwanka an samu wanda akwai wanda suka zo VC kafin kai, kuma sun zo sun tadda ana yin wannan abun, kuma ba su tsaya sun hana ba. Ba su hana ba, sun tafi. To da duk kuma wanda yake ganin cewa ya isa yana da faɗa aji, abin tambayan anan shine, shin ku shugabannin wannan makaranta, shin ku dama na ɓangare ɗaya ne, ba ku a ɓangarantar ɓangare ɗaya? Ku an kawo ku ne ku zama defenders na ɓangare ɗaya? Ku an kawo ku ne ku yi wa wahabiyawa aiki? Ko kuma a alhakin wannan ɗalibai da aka kawo muku, da musulmai da wanda ba musulmai ba, da maza da mata, dukka wannan alhakin ba na wuyanku ba ne? Menene naku na zuwa ku ware kuna so ku kawo wani ɓangaranci da wani ƙungiyanci, a kawo wani ɓangaranci, a kawo wani ƙungiyanci a kan wannan ƙadiyar? Me yasa? Duk abin da zai faru shikenan, mu ba mu da wani abin da za mu iya aikatawa. Saboda ne dan me za a hana yin wannan abun a makarantu? Kuma akwai wasu taro da suka safi MSS ana nan ana aikatawa, amma waɗannan taron su ne za a ce za a hana. To muna kira da ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani wannan alhakin al'umma ne Allah ya danƙa muku. Idan kun yi ne da wani manufa, Allah ya sani. Idan kuma kun yi ne don kuna ganin cewa kun isa, kuna ganin cewa yau ku ne kuke da ragamar makarantar a hannunku, ku kwantar da hankalinku. Kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Kan ku zo da ba wasu ne a wajen ba? Kan ku zo ai wasu ne a wajen kan ku zo, kuma za ku tafi ku bar wasu, kuma in ku tafi za a kawo wasu. Kai za a wayi gari ma gabaki ɗaya ba makarantan, ba masu makarantan. Ranar tana zuwa. Ai shi wannan duniya ba, wannan gidan duniya ba wai gida ne na dawwama ba, ba gida ne na in ka samu kai takama da cewa ka samu ba. Manya-manyan sarakunan da aka yi su a da wanda suke sarauta kaman ba za su mutu ba, ina suke yanzu? Ainal muluku allati khanat musallanatan hatta saqaha bi ka'sil maut saqiha. Ina manya-manyan sarakunan suke? Ina manya-manyan masu kuɗin? Ina manya-manyan attajiran? Ina manya-manyan malaman? Duk sun mutu yau, ba su ba labarinsu. Mu ma za mu mutu, ko ma za ku mutu. Muna jira ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan hukunci da kuka yanke, idan kuna ganin shine daidai, to mu alhamdulillah, mu ba mu da komai, ba mu da gwamnati, ba mu da komai. To amma kuma muna da Allah, muna da manzo Allah, muna kuma da calbi, muna da calbi, muna da calbi. Duk wanda ya ce ya zo ya tunkare mu ko ya yi faɗa da mu ne, to ƙarshe dai mu dai wannan tafiyar tamu kullum za ku ga gaba gaba take, ba ma faɗa da kowa. Duk inda wani zaman lafiya yake da ka samu ɗan Tijjaniya su ne a wajen. Duk inda ba zaman lafiya ka samu ba ma 'yan Tijjaniyan a wajen. Menene laifi? Ana karanta wazifa, ana zikirin juma'a, ana kaza, ana yi wa makaranta addu'a, ana yi wa wanda suke makarantan addu'a, ana yi wa garin Kanan addu'a. Wannan abun fa a cikin garin Kano yake faruwa. Garin Kano gari ne na sufaye. Yaushe wahabiyawa suka zo su karɓi Kano? Yaushe? Gari ne na sufaye, an gina ta akan sufancin, kuma sufayen su ne 'yan Kanan har yanzu. Kawai shikenan sai kuma wataƙila ma baƙi ne, ba ma 'yan Kanan ba ne. Kawai ku zo saboda wai an baku saboda tenuwan da in ka gama daɗewa bai wuce shekara 10 ba, ka shekara 10 za ka tafi kaman yanzu kuwa, kuma za ka bar mu da mu da ɗariƙan mu da zikirin juma'an mu da lazumin mu da wazifan mu muna nan daren dam, ba inda za mu je, sai dai ku ku tafi ku bar mu. To ku ji tsoron Allah, in ko ba za ku iya ba, za mu haɗa ku da Allah, za mu haɗa ku da Allah, wallahi za mu haɗa ku da Allah. Saboda abun akwai zalunci a ciki, abun akwai zalunci, akwai nau'i na zalunci da wulaƙanci. To mu kuma ba za mu ɗauki wulaƙancin ba, wulaƙancin shine ba za mu ɗauka ba, zaluncin kuma mun miƙa wa Allah. Amma wulaƙanci ku wulaƙanta mu da abin da yake a wajen mu, wannan kan ba ku isa ba. Saboda kan kun ga ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku gyara. Idan kuma kun ga ba za ku iya ba, to shikenan ku ci gaba, ku hana din, mu gani, ku hana.
Ɗaya daga cikin matasan malamai ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya tura saƙo zuwa ga VC, Vice Chancellor na Jami'ar Bayero ta Kano, a game da abin da aka yi wa 'yan ɗariƙa na ƙoƙarin hana su duk gudanar da harkokinsu na addini a makarantar, sakamakon wannan saɓani da ya shiga tsakaninsu da Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala. Wannan magana ta gaskiya haka fa ba daidai ba ne ba. Idan ba a hana Wahabiyawa addini a BUK ba, to magana ta gaskiya ba za a hana 'yan ɗariƙa yin harkokin addininsu a wannan makaranta ba, saboda makarantar Bayero, Jami'ar Bayero, asali ma Bayeron nan fa da ake magana, shi kansa asali ba kakan sarkin Kano Ado Bayero ne, asalinsa shi ma ɗan ɗariƙa ne. Kai gaba ɗaya kowa ya san Kano fa da harkar ɗariƙa. Bai kamata kamar Kano a ce wai har Wahabiyawa su zo su ce za su samu ƙarfin da za su shiga su fita su hana 'yan ɗariƙa yin harkokin ɗariƙarsu a cikin jami'ar Kano ba. Wannan ba zai yiwu ba, ba daidai ba ne ba. Sai dai in kuma wata fitina ake so a kawo. Ya kamata dai magana ta gaskiya a yi adalci. Kowa a bar shi ya addininsa. Najeriya ce, kowa yana da dama ya addininsa ya kamata, yacce ya kamata. Bare a jihar Kano wanda tun kafin Izala su san za su kai wannan ƙarfin ake ɗariƙa a Kano. Kun ga a Kano a cikin makarantar ma ake ɗariƙa a cikin makarantar. To kuma wannan kun ga aka zo da hakan, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, in gaskiya ake nema ba son zuciya ba, wannan ba daidai ba ne ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.